An kai fitaccen mai rajin kare haƙƙin ɗan adam asibiti bayan yajin aikin cin abinci na kwanaki 20. An kwantar da fitaccen mai rajin kare haƙƙin jama'a a Indiya, Sonam Wangchuk, a asibiti bayan ya shafe kwanaki 20 yana yajin aikin cin abinci domin nuna adawa da yadda ake gudanar da jarabawar shiga karatun likitanci a ƙasar. 'Yan sandan Delhi sun ce an ɗauke shi zuwa asibiti ne bisa umarnin kotu da kuma shawarar likitoci sakamakon taɓarɓarewar lafiyarsa. Sun kuma ce wasu masu zanga-zangar sun yi ƙoƙarin hana jami'an aiwatar da umarnin, lamarin da ya haifar da ɗan rikici. Wangchuk mai shekaru 59 ya fara yajin aikin cin abinci ne tun ranar 28 ga Yuni, yana neman ministan ilimi Dharmendra Pradhan ya yi murabus saboda zargin rashin gaskiya a tsarin jarabawar shiga makarantar likitanci. Ɗaruruwan ɗalibai sun mara masa baya ta hanyar gudanar da zanga-zanga a New Delhi. A baya-bayan nan, Babbar Kotun Delhi ta umarci gwamnati ta tabbatar an ba Wangchuk duk wani kulawar lafiya da za ta ceci rayuwarsa, bayan lauyoyi sun gargaɗi kotun cewa rayuwarsa na cikin haɗari idan bai dakatar da yajin aikin cin abinci ba. Zanga-zangar ta biyo bayan soke jarabawar shiga makarantar likitanci ta farko saboda satar tambayoyi, lamarin da ya tilastawa ɗalibai miliyan 2.2 sake rubuta jarabawar, tare da tayar da ƙura a faɗin ƙasar. Wasu 'yan adawa da ƙungiyoyin ɗalibai sun bayyana goyon bayansu ga Wangchuk. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Escape.